Tsarabar azumi rana ta 22, hanyoyin da za a bi domin ƙara tsawon gashi, baƙin gashi da hana gashi kakkaryewa. Kamar yadda kuka sani dai, muna ɗaura dukkan videos namu a YouTube channel namu mai suna Babangida Likitan Mata. Ku yi mana subscribe da danna ƙararrawar sadarwa domin samun cikakken videos namu a wannan YouTube channel a duk lokacin da muka ɗora su. To, ga masu buƙatar magungunan mu kuma za su iya neman mu a waɗannan lambobi kamar haka: 07063343601 ko 07062896889 ko 08069805618. Mafiya yawan mata suna fama da matsala ta ko dai karyewan gashi ko kuma rashin tsawon gashi ko kuma matsala wadda take sa ma gabaki ɗaya ya zamanto gashin ya fita daga kan 'ya mace. Kasantuwar gashi na ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke ƙara ƙayata mace ta yi kyau. Mafiya yawan mata suna fama da irin waɗannan matsaloli na rashin gashi. To, akwai hanyoyi da dama wanda mata za ku bi domin maganin wannan matsalar. Akwai hanyoyi da dama waɗanda idan kika bi su sau da ƙafa za su taimaka maki wajen ƙara wa gashin ki tsawo, baƙi, ƙyalli da kuma ƙarfi ba tare da ya kakkarye ba. Wani abun ban sha'awa ma da ke nan, dukkan waɗannan hanyoyi da zan zayyano ba sa buƙatar ka kashe kuɗi sosai. Hanya ta farko ita ce, za ki ɗora man kwakwa a wuta, sannan sai ki zuba masa man amla, daga nan sai ki gauraya sosai. Idan kin tabbata sun gaurayu a kan wuta ɗin kenan, sai ki sauke daga wutar har haɗin ya huce. Bayan ya huce, sai ki zuba man a kwalba kina shafawa. Za ki shafa shi cikin dukkan inda matsarar gashin ki yake a lokacin da kika wanke, kika kwance kai kin wanke shi kafin ki yi kitso. Za ki bi dukkan matsarar gashin ki kina shafa shi. In kika shafa sai ki ɗaura kan. In kika ɗaura kan kamar irin bayan sa'a ɗaya za ki iya ki kwance, kuma idan kin je za a yi maki kitso, za ki iya amfani da wannan haɗin da kika yi domin a dinga yi maki kitso. Sannan sai hanya ta biyu, za ki samu ruwan aloe vera. Waɗannan ruwan aloe vera idan kika same su, sai ki irin a ce ke bayan kin kwance kanki kafin ki wanke shi, za ki bi dukkan matsarar gashin ki sai ki bi ki shashshafa, ki shashshafa. In kika shashshafa sai ki ɗaura kanki kamar minti 20. Bayan minti 20 sai kuma ki samu ruwa sai ki ɗora a kan wuta. Ki samu albasa, citta, tafarnuwa da lalle, amma lallen kuma ba gari ba. Za ki samu ganyen lalle ne sai ki ɗora shi a wuta sai ki tafasa. Idan kika tafasa suka dahu sai ki tace ruwan. Su waɗannan ruwan da su za ki wanke kanki bayan kin yi amfani da wannan haɗi na ruwan aloe vera. Sai hanya ta uku kuma, kamar yadda muka sani mafiya yawan lokaci ana amfani da man zaitun shi ma gurin gyaran gashi. Yana taimaka ma gashi yin baƙi kuma yana sa gashi ya yi tsawo. Za ki iya mayar da man zaitun shi kuma ya zama man kitsonki. Yana taimakawa sosai gurin gyaran gashi. Sannan sai hanya ta huɗu ita ce, za ki samo ruwan lemon tsami. Za ki samo lemon tsami ki yanka shi, ki matse shi, sai ki cire ruwan lemon tsamin. Sai ki haɗa shi da ƙwai da kuma man amla. In kika haɗa waɗannan sai ki shafa haɗin a kan fatar kanki, ma'ana dukkan inda matsalar gashi take. Kuma za ki iya bin gashin gabaki ɗaya shi ma ki shafe shi. Sai ki bar wannan haɗin da kika shafa ki bar shi kamar tsawon minti 40 zuwa awa 1 a kanki. Amma ya zamanto kin ɗaura kanki, za ki iya ki yi amfani da leda. In kika yi amfani da leda sai ki tanke kan ki ɗaure shi. Idan kika ɗaure shi za ki yi haka tsawon ya kasance haka kamar tsawon minti 40 zuwa awa 1. Za ki iya yin wannan haɗin irin ga misali a wata kamar sau biyu ko sau uku. Sannan sai hanya ta biyar ita ce, shi wannan hanya ta biyar da ƙwai kawai ake yin shi. Za ki samu ƙwai sai ki kaɗa shi. Idan kika kaɗa shi irin bayan kin wanke kanki, kin kwance kanki, sai ki fasa ƙwan ki karkaɗe shi, ki karkaɗe shi. Sai ki zuba ƙwan ga abun nan ɗinki ga kanki. Idan kika zuba shi sai ki bi gabaki ɗaya kanki Ki shafe da wannan ƙwan, ki cumurmuye shi, ki cumurmuye shi, ya zamanto ko ina ya shiga. In kika yi haka, sannan sai ki kawo leda ki ɗaura kanki, ba a buƙatar iska ya shiga. In kika ɗaura kanki za ki yi kamar minti 30 da shi. Shi amfanin yin wannan irin yana sa gashi laushi ne, kuma yana sa gashi ya ƙara tsawo. In kika yi wannan, bayan minti kamar 30 sai ki kwance, sai ki ɗora ruwan zafi ki wanke kan gabaki ɗaya. Wannan ya kasance irin ga misali kaman kina kamar a ce kin yi wanke, kin kwance kai yau, ya zamanto a ce zuwa anjima za ki je gurin kitso, to sai ki yi amfani da wannan haɗi ɗin. Kamar yadda kuka sani, muna sai da magunguna daban-daban waɗanda suka shafi matsalolin mata da maza, kama daga matsalan sanyi, matsalan ciwon mara, matsalan ciwon mara wanda yake hana ɗaukan ciki, maganin matsi, maganin breast, maganin hips, maganin matar da ta haihu, haɗi haka wanda matar da ta haihu wadda take son ta dawo da ni'imarta, haɗin amarya, gyaran ango da dai sauransu. Ga duk wanda suke buƙata za su iya su tuntuɓe mu a waɗannan lambobi: 07062896889 ko 07063343601 ko 080698056 18.
Ƙyallen bala'i mai tada hankalin 'yan maza. Wannan ƙyallen bala'i tsakani da Allah yana yi, in bai yi ba ki dawo da shi, ba a ci kuɗin ki ba.
Allah ya sa mu dace, barkanmu da shan
Za a yankan miki kaɗan ki yi matsi da shi. Ƙyalle ne na ban mamaki, ƙyalle ne na bala'i mai saya wa mata girma. Ki matsa ƙyalle wanda bai taka kara ya karya ba, mai gida ya zazzage miki aljihu. Ƙyallen bala'i na yara mata, ƙyallen bala'i na manyan mata, ƙyallen bala'i haɗin mamaki, ƙyallen bala'i ikon Allah, fefa da sirri.